Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, muna da tambaya. Me yasa hakkin uwa ya fi na uba girma, kamar yadda aka tambayi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi ta ambatawa har sau uku kafin ya ambaci uba a mataki na huɗu? Alkur'ani Allah bai haɗa gode masa da gode wa kowa ba sai iyaye. Yana cewa washkuruli wal walidayka, ka gode min sannan me ka gode wa a iyayenka. Sannan Allah subhanahu wataala hatta yanayin da za a yi magana da su sai da ya koya mana a cikin Alkur'ani. Sai da ya koya mana a ina a cikin Alkur'ani har yake kai ga yana cewa wa hafid lahuma janaha dhulli, ka shimfiɗa musu fuka-fikin kaskanci sai yanda suka ga dama su yi da kai. Kai ko magana ne ma za ka yi da su, wa qul lahuma qawlan karima, ka yi musu magana wanda yake mai taushi. Mu dubi kaman uwa, Allah fa shi yake halitta, amma me uwarka ita take haihuwarka. Shi yasa gode musu ya zama wajibi. Za ta haife ka, za ta raine ka, za ta shayar da kai. In baka da lafiya, ba ta da lafiya. Sannan ta ita ce ta farkon da za ta fara kula da tarbiyyarka. Kaga kenan ka fi shakuwa da ita akan mahaifinka, domin shi uba da yawa wasu sun fita da safe sai zuwa yamma. Mafi yawan tarbiyyar ƴaƴa ya ta'allaka ne wajen wa uwa. Shi yasa ita ya fi cancanta a fi girmama ta fiye da kowa. Amma mu sani da uwa da ɗan duka suna wuyan wa wuyan uba ne. Wajibi ne a kyautata musu a.